Sashen Hausa na BBC kuka kamo akan mita 13 da 16 da wasu tashoshin FM na wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Muktar Adam ba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 agogon Najeriya da Nijar, bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ƙasar Kuwait ta ce har-haren Iran sun lalata mata wata tashar lantarki da wasu tashoshin tace ruwan sha. Jam'iyya mai mulki a Birtaniya ta ayyana Andy Burnham a hukumance matsayin sabon shugaban Labour, abin da zai share masa hanyar mai gurbin firaministan ƙasar. Shugaban ma'aikatan fadar shugaban Najeriya Femi Gbajabiamila ya maka mutumin da ake zargi da kafa hukumar bogi ƙara gaban kotu. Yana neman ya biya shi diyan naira biliyan 15.
A'a, wannan magana ba zai yiwu ba a maɗauka sai an tsaya an yi bincike, tun da shi Adeyemi ɗin nan ina nan da ransa.
To za mu ji ƙarin bayani. A Ghana ma kotu ce ta ɗaure wata shahararriyar 'yar TikTok a gidan yari bisa laifin yi wa shugaban ƙasar sharri da ƙage.
A watan Yuni da farkon wannan watan na Yuli ne Camila ta wallafa jerin bidiyoyi a TikTok inda ta yi iƙirarin cewa Shugaba John Dramani Mahama ya yanka shanu 32 a wani ɓangare na tsafe-tsafen samun nasara.
To duka waɗannan za su zo muku, amma sai bayan mun sha labaran duniya daga Rabi'atu Kabirinka.
Ƙasar Kuwait ta ce hare-hare ta sama da Iran ta kai ƙasar ya lalata tashar samar da wutar lantarki da kuma cibiyoyin ruwa a ƙasar.
Tehran said it was responding to deadly U.S. strikes that
Wakiliyar BBC ta ce Tehran ta ce ta kai hare-haren ne a matsayin martanin munanan hare-haren da Amurka ta kai kan gadoji biyar da hanyoyin sufurin jiragen ƙasa da kuma filin jirgi cikin dare. Iran ɗin ta ce ta kai hare-haren ne kan sansanonin sojan Amurka da ke ƙasashen Kuwait da Bahrain da Jordan da kuma Siriya. Idan har hakan ta tabbata, zai zama karan farko da Iran ta kai babban hari Siriya ƙarƙashin mulkin shugaba Ahmad Al-Shara, wanda ke ƙoƙarin ganin ba su shiga cikin rikicin ba. Wata ƙungiyar Kurdawa a Iraki mai adawa da Iran ta ce wani harin jirgi mara matuƙi da roka ya kashe mambobinta tara. Ƙungiyar Komola na da mazauni a kusa da arewacin Iraki, kusa da birnin Sulaimaniya. Mai magana da yawun ƙungiyar ya ce an kai harin ne da sanyin safiyar yau Juma'a, kuma gwamnatin Iran ce ke da alhakin kai harin. A baya dai Iran ta sha kai hare-hare kan ƙungiyoyin da take adawa da su a Iraki, sai dai kashe mutanen tara ka iya zama silar da rikicin zai iya caɓewa tsakanin ɓangarorin. Jam'iyyar Labour mai mulki a Birtaniya ta ayyana Andy Burnham a matsayin sabon shugabanta, abin da ya share masa hanya domin maye gurbin Keir Starmer a matsayin Firaministan ƙasar. Ba a samu wani da ya tsaya takara domin ƙalubalantarsa ba bayan da ya bayyana a watan da ya gabata cewa a shirye yake ya nemi shugabancin jam'iyyar. Mr. Burnham, wanda tsohon minista ne a gwamnatin Birtaniya, ya samu shiga majalisar dokoki ta ƙasar ne bayan an bar masa kujerar domin ya tsaya takarar. Ya shafe kusan shekara 10 yana jagoranta yankin Greater Manchester a matsayin magajin gari. A jawabinsa na farko bayan zama shugaban jam'iyyar, Burnham ya yi alƙawarin dawo da ƙasar bisa turba.
This generation of politicians, myself included.
Ya ce 'yan siyasar wannan zamanin, ciki har da ni, mun kasa ƙalubalantar wani tsari wanda baya amfanar da al'umma. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na cewa wani gungun fusatattun mutane sun kai wa asibiti da ake kula da masu cutar Ebola hari tare da tilastawa jami'an lafiya da marasa lafiya tserewa. Ɗaya daga cikin ma'aikatan asibitin da ke kusa da Buniya ya ce 'yan uwan wata marar lafiya ce suka mamaye asibitin tare da jefa duwatsu da lalata shingen asibitin.
She had gone to give birth but later developed severe anemia.
Wakilin BBC ya ce matar ta je asibitin ne domin haihuwa, sai kuma aka gano tana da cutar ƙarancin jini, sai asibitin ba su ba iyalanta damar ba ta jini domin ƙara mata ba, lamarin da ya sanadiyar mutuwarta. Asibitin dai sun bayyana cewa an soke ƙarin jini tun bayan ɓullar cutar ta Ebola. 'Yan sanda a Algeria sun ce gobarar da ta kashe mutum 11 a wani gidan marayu ta faru ne sakamakon tartsatsin wuta da aka samu jikin na'urar sanyaya ɗaki. Bayanan da aka tattara sun nuna cewa na'urar ta kwashe tsawon sa'o'i kunne kafin tashin gobarar da safiyar jiya Alhamis. Daga cikin waɗanda lamarin ya shafa akwai wata mata mai rauni 'yar shekara 52, sai dai har yanzu ba a tabbatar da adadin yaran da suka rasu ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Rabi'atu Runka da ta karanto mana labaran duniya.
To idan muka shiga fagen rahotannin gadan-gadan, hukumomin ƙasar Kuwait sun ce har-haren Iran sun lalata wuta tashar wutar lantarki da tashoshin ruwa. Iran ta ce tana sake kai hare-hare ne akan kadarorin sojojin Amurka da ke ƙasashen yankin da nufin mai da martani ga jerin farmakin da Amurka ta kai mata cikin dare. Yarjejeniyar su ta tsagaita wuta ta karye a makon jiya saboda wata dambarwa akan iko da mashiga Hormuz. Ga ci gaban wannan rahoto.
Kuwait ta ce harin a tashar wutar lantarkin ya janyo tashin gobara da dakatar da ayyuka a wajen, amma ma'aikatan kashe gobara sun yi nasarar kashe ta. Iran dai ta ce ta kuma kai wasu hararen akan cibiyoyin Amurka da ke Bahrain da Oman da Qatar da kuma Jordan. Sannan a karon farko ta kai hari a cikin Siriya. Tehran ta ce hare-haren nata martani ne ga wasu da Amurka ta kai mata a biyar da suka hada da gadoji da tashar jiragen ƙasa da kuma ta jirgin sama. Amurka dai ta ce ta kai hare-haren nata ne a cibiyoyin soji da BBC ta gudanar ya tabbatar da an kai hari akan wata gada. A Iraki ma an bayar da rahoton mutuwar mutane takwas a harin da aka kai a birnin Sulemaniya da sanyin safiyar yau. Dakarun Kurdawa sun zargi Iran da kai harin, kuma sun ce sun harbo jiragen sama marasa matuƙa guda takwas yayin da suke ƙoƙarin kai masa hari. Yayin da ake ci gaba da kai wa juna hare-hare tsakanin ɓangarorin biyu, mashigar Hormuz mai matuƙar mahimmanci ga jigilar kayayyaki zuwa sassan duniya ta ci gaba da zama a rufe tun bayan da Iran ta ce ta rufe ta saboda hare-haren Amurka da na Isra'ila. A farkon makon nan dai, shugaba Trump ya yi barazana kai hari akan wuraren farar hula idan har Iran ta ci gaba da hana wucewar jirage ta mashigar. Ita dai Iran ta sha alwashin kai hari a kan cibiyoyin Amurka da ke yankin idan har aka kai hari a tashar wutar lantarkin ta. Tuni ministan lantarkin ƙasar ya yi kira ga mutane su rage yawan lantarkin da suke sha domin tanadin kota kwana. A yau Juma'a hukumar kula da sufurin jiragen ruwa ta Birtaniya ta bayar da rahoton wani hari da aka kai a jirgin ruwanta da ke sintiri a cikin Oman. Sabbin hare-haren dai sun janyo koma baya ga ƙoƙarin da ake yi na kawo ƙarshen yaƙin.
Tun madalla a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. Idan shirin ya garzaya Najeriya kuma, shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasar Femi Gbajabiamila ne shigar da kara gaban kotun tarayya da ke Abuja bisa zargin bata masa suna daga wani Adeniyi Adeyemi, mutumin da ake zargi da kafa hukumar bogi. Gbajabiamila na son Adeyemi ya biya shi diyar naira biliyan 15 akan bata masa suna saboda alakanta shi da badakalar da ta kunno kai akan hukumar da gwamnati ta ce ta bogi ce. Bangarori da dama a ƙasar daina ta kiran a gudanar da bincike mai zaman kansa. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Gbajabiamila na neman diyyar ɓata suna kan zargin cewa ya nemi a bashi kashi 48 cikin ɗari na kuɗin fara aiki da ya kai sama da naira biliyan 27 da aka amince a baiwa wata hukumar gwamnatin tarayya. A cikin ƙarar ya nemi Adeniyi Adeyemi ya biya shi diyyar naira biliyan 10 kan abin da ya faru, sai kuma naira biliyan 5 kan ɓata masa suna da ƙarin wata naira miliyan 200 kan kuɗin shari'a. A wata wasiƙa da lauyansa Kemi Pinheiro ya sanya wa hannu, an buƙaci Adeyemi ya goge dukkan bidiyoyin da ya yi waɗannan zarge-zargen, sannan ya wallafa janye kalamansa da ba da haƙuri a jaridu aƙalla biyar na ƙasar da kuma dukkan shafukan sada zumunta da aka yada taron manema labarai. Kan wannan batu na Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar CISLAC mai sa ido kan harkokin majalisa kuma mai rajin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, ya ce abin takaici ne wanda ake zargi kan aikata laifi ya nemi a biya shi diya.
Tsaya aka yi aka bincike ba, shi ba shi da hurumin da zai ce zai kai wani kara har ma ya ce yana neman a biya shi diyar a ɓata suna, tun da gaba ɗaya 'yan Najeriya sun ga wannan abin da ya faru. Ba tun da za a yi a ce wannan ɗan tahaliki ya fito ya ce ya ba da cin hanci har na naira miliyan 400, a ce kuma shi wanda ake zargin za a wanke shi ba tare da an bari an yi bincike ba.
Abin da yake magana a kai tun da farko shine shi bai san shi ba, bai taba ganin shi Prince Adeyemi ba.
A'a, wannan magana ba zai yiwu ba a maɗauka sai an tsaya an yi bincike, tun da shi Adeyemi ɗin nan ina nan da ransa.
Rafsanjani ya kara da cewa dole ne gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan da ya dace da binciken gaskiya da adalci ba tare da baiwa wanda ake zargi kariya ba. In ba haka ba, kima da mutuncin Najeriya zai zube a idon duniya.
Ai shine babban illar da za a yi, shine a yi wannan rufa-rufar. To hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa Da kuma ita da kanta yaƙi da cin hanci da rashawa an masa babban rauni a Najeriya, saboda 'yan Najeriya da ƙasashen duniya za su ringa ganin cewa Najeriya ba da gaske take ba, wasa ne, kuma za a ci gaba da kare azzalumai macuta waɗanda suka zalunci ƙasa, suka saci kuɗin ƙasa, suka yi abin da ba daidai ba. Saboda haka akwai babban illa martaba da mutunci da daraja da kurjini da yarjewa da amincewa ta 'yan Najeriya akan hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa da 'yan sanda da jami'an 'yan sanda cikin gida da kuma ita da kanta gwamnati. Gaskiya zai wahala 'yan Najeriya da sauran mutane a duniya su ɗauke mu da mutunci da daraja.
Gbajabiamila ya musanta cewa ya taɓa haɗuwa ko yin wata mu'amala da Adeyemi, inda yake marasa tushe ma. Ya kuma ce bai taɓa baiwa wani izinin neman kuɗi ko karɓar kuɗi a madadinsa ba. Takardun ƙarar da ya sun ƙara da cewa tun da farko Gbajabiamila ya aika wa Adeyemi wasiƙar gargaɗi, inda ya bashi wa 42 ya janye kalamansa tare kuma da neman afuwa, to amma kuma bai aikata hakan ba. Badriya Tijjani Kalarawi, bisa a Abuja, Najeriya.
Shari'a game da badakalar cin hanci sai wata shari'ar akan 'yancin walwala, inda a jihar Kano ake tofa albarkacin baki bayan wata kotu ta yanke hukuncin haram hukumar kiyaye haɗura ta ƙasar ki a tituna mallakar jiha. Kotun ta ce ta kuma ce tare motoci da tsaye da direbobi domin binciken su a cikin birnin Kano ba tare da hurumin doka ba abu ne da ya saba wa tsarin mulkin ƙasar, musamman 'yancin walwala da na zirga-zirga. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Babbar kotun tarayyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a MS Sha'ib da hukuncin ne bayan ƙarar da lauya barista Abba Hikima ya shigar, inda ya ce tsayar da motoci da tambayar direbobi da jami'an road safety suke yi a wasu titunan birnin Kano ya saɓa wa 'yanci da walwala da zirga-zirga da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada.
To dama dai gaskiya tun kafin yanzu a matsayin na lauyoyi mutane suna yawan kawo mana korafi akan cin zali da road safety suke wa mutane, sai su tsaya akan titi kusa kuma mutane ba gai suna cin tarar su akan abubuwa da dama, wani lokaci ma har ƙara kuɗin tarar suke ya wuce abin da doka ta faɗa. To kuma titunan nan na jihar Kano suke tsayawa. To amma kafin yanzu an samu hukunce hukunce yawanci, amma ba hukunci ne na gama gari ba. Wani ya je kotu an faɗa cewa road safety ba su da hurumi su tsaya. To ni abin da ya kai ni kotu shi da ya tabbatar da wannan kafin yanzu. Yanzu duk ɗan road safety da ya tsaya akan titin jiha ya tsaya ne a matsayin farar hula, wannan shine a
Barista Hikima ya kuma yi ƙarin haske game da ƙorafin da ya shigar a gaban kotun akan tarar da hukumar road safety take karɓa daga hannun wasu direbobi.
Tara a irin wannan guri ko haka kawai kana cikin tafiyar ka, wato baka karya kowace irin doka ba, a tsayar da kai a ce ka ba da driver's license, wannan ma ba laifi ne domin jama'a suna da yancin walwala. Saboda haka wannan ne ni ma da kaina suka yi min irin wannan abun. Duk da daga baya sun gano cewa a ai tunda ni ne in tafi, na ce a'a, to yanzu in ba ni ba ne kenan sauran al'umma wanda ba su da yadda za su yi haka za a ba su. To wannan ne yasa na kai su kara, kuma ko ta tabbatar da cewa tsayar da ni da aka yi a shekarar ta gabata watan 7, aka tambaye ni in ba da takardun mota ko license akan titin jiha, to an yi min shi ne ba da hurumi ba, kuma sun karya, sun shiga cikin yanci na dan adam. Kuma saboda haka akan wannan ko ta ce su bani haƙuri a cikin wato wata National Daily, wata jarida wadda take zagaye kasa gabaki ɗaya, a buga ba da haƙuri a cikin wannan a bani, sannan kuma a bani ₦800,000 a matsayin kuɗin ɓata min lokaci da aka yi da kuma suka bari mana kai su kotu da sauransu. Sannan kuma kotu ta ga wata ce wannan abu da ta bani ta riskar da shi ga dukkan mutanen da suke jihar Kano. Duk wani ɗan jihar Kano da aka tsayar akan titin jihar Kano, to an shiga cikin haƙƙinsa kuma an saba doka, kuma su sun yi ba daidai ba. Sannan kuma kotu ta ƙara tabbatarwa cewa lallai duk ɗan jami'in da ya tsaya akan wannan titin nan a cikin gari yana tambayar mutane, to ba a farar hula yake. To wannan shine hukuncin kotu a taƙaice.
Na tattauna da wasu direbobi a Kano don jin ra'ayoyinsu akan wannan hukunci.
Gaskiya dai wannan mataki da aka yi an yi daidai, sakamakon saboda su ya kamata a ce daman su tsaya kan titinsu na federal, ba wai su tsaya wai titi na ta jiha ba kawai. Amma kaga a babbar hanya idan ka gansu tun daga nesa ka gano su, ka san wani mataki za ka ɗauka.
Abin da aka yi ba haka kamata yi ba, gaskiya bai kamata a hana ainihin road safety ba. Ita hukumar road safety hukuma ce wadda aka yi ta domin kiyaye hatsura ga rayuwar al'umma, tana da muhimmanci. In har ba ta muhimmanci ba za a kirkire ta ba. Yanzu misali zaka ga ainihin babban junction yan sanda sun yi kaɗan, yellow fever sun yi kaɗan, dole har sai road safety sun zo ake controlling crowd. So kaga akwai buƙatar in ma akwai wata hukuma da za a kirkiro mai kama da road safety domin ake regulating ainihin irresponsible drives.
Na tuntuɓi hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano don jin abin da za su ce akan wannan hukunci. To sai dai jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ya shaida mun cewa har yanzu ba su ga hukuncin ba, saboda haka sai sun gan shi sannan su yi nazari kafin su ce wani abu a kai.
Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To a kanan ƙarfe 3 ne da kwata. Haka ma agogon yake a jamhuriyar Nijar. Shirin rana na zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Muna wallafa labaran bidiyo a shafinmu na intanet bbchausa.com, ku je ku kashe kwarkwata ido. Gaba a cikin shirin zamu ji bayani game da wani shirin gasar kwarewa a fannin sana'o'i da ayyukan daban-daban ga matasa. Yanzu kuma za mu je Uganda, inda 'yan sanda suka tabbatar da mutuwar mutum 21, ciki har da yara 'yan makaranta 20, sanadin hatsarin motar da motar 'yan makaranta ta yi a lardin Kapchorwa na gabashin ƙasar. An garzaya da waɗanda suka jikata zuwa cibiyoyin lafiya da ke kusa. Umaima Sani Abdulmumin na da ci gaban rahoton.
An shiga wani yanayi na damuwa da tashin hankali sakamakon wannan haɗari da ya kasance mafi muni a tsawon lokaci. Bayanan da asibitin suka fitar na nuna cewa cikin mutane 21 da suka mutu, 20 duka ƙananan yara ne, sai kuma direban su guda. Sakamakon wannan haɗari a yammacin jiya Alhamis kenan a ƙauyen Chiwati da ke gundumar Kapchorwa. Kakakin 'yan sandan Uganda Michael Kananura, a wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X, ya ce ɗaliban na hanyar dawowa ne daga wani taron makarantu da suka halarta, sai motar ta kuɓucewa direban, ta sauka daga kan hanya, ta kuma yi karo da wani tsauni, sai ta kife. Wannan haɗari da Uganda ke cewa ya kasance ɗaya daga cikin mafi muni a shekarun baya-bayan nan, ya zo ne a daidai lokacin da ake fama da ƙaruwar haɗura a titunan ƙasar. Rahotannin shekara-shekara na alƙaluman aikata laifuka da haɗura na Uganda ya nuna cewa a shekara ta 2025 an samu haɗura 26,044, ƙari daga 25,700 a shekara ta 2024. Cikin waɗannan alƙaluma, 602 sun kasance
The world's.